Buɗe shafin geometry ne. So geometry, idan ka kasa kalmar kashi biyu, za ka samu geo da kuma metry. Geo kuma daga geography aka samu geo. Kuma kana iya kiran shi gunguren ƙasa, wace da ƙasa. Metry kuma kana iya kiran shi tsarin awo. So saboda haka nan geometry, daga yadda muka samu geometry, kuma wanda ya aiki akan geometry, wanda ya fara geometry, ana kiran shi Euclid. Mutumin Greece ne. Shi ne ake kira baban geometry. Saboda haka ya yi rubuce-rubuce kala-kala akan geometry. Yanzu dai bari in goge wannan. Saboda haka yanzu nan a geometry bari mu yi magana akan lines. Bari mu yi magana akan lines da kuma angles. Menene lines, menene kuma angle? Da Hausa lines layi kenan. Da yaya muka samu layi? Layi tsakankani ne, koko za mu ce guri ne tsakanin ɗigo guda biyu. In kana da ɗigo guda ɗaya, kana da ɗigo, wani ɗigo kuma a tsakaninsu, kana iya samun layi. Kuma za ka iya kiran layin A, za ka iya kiran layin AB. Daga kuma layi kana iya samun angle. Angle kuma da Turanci ana kiran shi kwana. So idan kana da layi ɗaya haka, A, B misali, wani layi kuma ya tsara A, B, C, D, kaga layuka biyu kenan akan juna. To wannan a geometry shi ake kira kwana ko angle. So layi ne yake kawo angles ko kwana. Saboda haka idan ka ɗauki wannan, kaga kana da kwana, kana da layuka guda biyu, kana da kuma kwana. Idan ka ɗauki wannan shi ma haka. Amma kaga wannan angle ɗin ya tsara wannan angle ɗin, ba ma sai ka auna ba. Kana ganin su za ka san wannan ya tsara wannan angle ɗin. So wannan dai jawabi ne sama-sama da za mu yi akan geometry. Gobe kuma za mu ƙara zuwa cikin yadda za mu yi lissafi da lambobi akan geometry. A ƙarshen dai wannan rahoton kenan.